Wanda ake ta siyasa da shi, wanda muke wannan hulɗar mu'amalar siyasa da shi, sai dai ya ga laihin cewa zai bari, saboda abun da ni da shi da ma yadda ya koma duka ba wanda adda haƙƙin mu yin shi. In ka ce za ka bata yin nan, sai dai ka ce ka mata don wata lura ta kashin kanka, ka sa maybe ka tsara ma kanka akwai abin da ake so ka samu na dukiya cikin lokacin da ka tsara, sai za Allah bai baka ba. To inda ka ce da in ma Allah bai baka ba ba za ka samu ba. In ma kuma wani mulki in kudu ne shi ka can wajen, to kuma in Allah bai ga dama ba, ba za ka samu mulkin ba, saboda inda za ka taya su da suna da bada mulkin yau, wallahi da PDP ba ya kake mulkin jihar Zamfara.
Rana ta Lahadi 26 ga watan Oktoban shekara ta 2025, al'umma maza da mata suka gudanar da mubaya'arsu daga ƙananan hukumomi 14 ga Honorable Dr. Aminu Sani Jaji, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Mutanen da suka fito daga gidajen siyasa daban-daban, daga ciki har da jam'iyyar PDP, sun bayyana cewa a wannan tafiya ta Dr. Aminu Sani Jaji tafiya ce wadda dukkanin al'ummar jihar Zamfara ke lale marhaban da ita. Ga dai yadda karɓar al'ummar ya kasance a gidansa da ke Tudun Wada a Gusau, babban birnin jihar Zamfara.
Tafiya ta tafiya, Allah mai kowa mai komi ya yarda da abin da muke a wannan gida, domin yadda Allah ya da mu sun sa mutane sa turuwa suna da kwano na muke zuwa ake yana shiga cikin ba zuwa muke ana kowa wasu ba, sai dai a ƙarya a ci ɗan gajiya ya yi kaza ya kaza, ba tushe bayan ba tushe. Don haka ina tabbatar da cewa jaru da muka tafiya muke aka yi ita ce tafiya ta ƙwarai, ta amana, ta addinin mu, al'ummar mu. Gwamnan mu insha Allah ba zai yi wancan gwamna da ke bacci ba, ko da yaushe yana bacci, gwamna da ke kullum yana yawo da sauran wasu abubuwa da ake wanda ba na taimakon jama'a ba. Shi Dr. Aminu Sani Jaji yana kare gwamnati aka yi inda aka wuce, yana ganin abubuwa ake, amma bai ba jin daɗi abin ake wa mutane. Mutum ne mai son kula da al'umma, ya ga cewa an kula da al'umma, an kula da abin da suke so. Amma yanzu insha Allah ya ce idan ya zo ya zama gwamnan Zamfara, kun ga abin da ke kafin ya zo ya zama gwamna. Bai yi gwamna ba, bai wani abin da na gwamnati ba, ina ka dan majalisa ya yi abin. Kun ga abin da ke aika mutane ƙananan hukumomi, ba na Birnin Magaji da ƙwarar na ba, na kowace aure ba da su yana yi. Da wani lokaci idan ya zo shi zai abin da wasu mutane ba su yi ba. Sannan kuma kun san ɗan kasuwa ne, yana son kasuwanci, yana taimakon 'yan kasuwa. Matashi ne, yana son matasa, zai taimaki matasa. Kuma abubuwa da yawa da yake yi suna nuna cewa in dai Allah ya kawo mu shi zai abin da ya kamata yi wanda ko yi. Sannan shi abin da ya kamata wannan jami'in abin da ke nema ba shi don ƙarshe ke nema ba, domin addu'a Allah ke Allah ya mishi. Amma ta mu ce mu da aka yaudara shekaru shekaru suka wuce, domin in ya tashi to ba mu za mu ci koyo ba. Amma ya so ga ya ce in ya hau za ku ga cewa ya ce ko da minti 30 ya hau na gwamna sai ya shari'a musulunci. Kuma ya shari'a musuluncin nan shine kawo halin muka ci yanzu. Mun karɓi sun shari'a mun watsa da ita. Za ka dole Allah gare mu wannan abu da muka musihu so maganin wani abu ba wai bindiga bace maganin wani abu da muke ciki, sai dai addu'a da kuma Allah subhanahu wataala. So ina cewa mutum Musa Jaji yana kuri mai kyau gare mu, kuma Allah ta taimake mu ya ga ya zo, ba ya taimake shi ya taimake mu ya ga ya zo gwamnati Zamfara, mu ga abun da ake a cikin wannan shi mun alheri. So muna kira gare ku da ayi haƙuri, wannan ta Allah da Nabi sallallahu alaihi wasallam harka ta haƙuri, ba ta kuɗi wacce a samu kuɗi a goshosho a harka ta tarbiyya. Mun san Allah, mun san shi mun tarbiyya da kamata na musulunci, musulmi ya kasance ba a batsa ba, ba wasa da dukiya ba, ba muna son ya gina kowa ya zai an koya masa sana'a, ka san kana iya abin da ya ka dora kanka, ba yau a ba kuɗi ba kashe shi ka kashe ta dawo kana nema ai ma ana ma walakanci. Amma an koya ma abin da ka mu gina kanka, ko yana zai za ka je ka saka tarunka da me ka je ka kama abin da za ka zo ka ci abin da iyalinka. To muna gurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu wannan gwallo, ya ba mu wannan adalin mutum ya zo shugabance mu.
Da Mafara. Muna farin ciki da murna akan wannan taro. Kowa ya san garin Talatan Mafara muna da rikici kala-kala na siyasa, amma akan wannan tafiya ta Aminu Sani Jaji, insha Allahu tafiya ce wadda za mu yi tsakani da Allah, ba mis ba wani haɗi, kuma insha Allahu shirye muke, muna jajirtacci, za mu iya ba da komai namu akan wannan tafiyar.
Abinda zan ƙara cewa, Allah shi ƙara ma mai girma Dr. Aminu Sani Jaji da mai gidanmu ɗan damu, Allah Ubangiji ya ƙara sa muna hannun shi ya muna jagora akan wannan tafiya.
Kuma Allah ya ɗaukaka shi, azurta shi da mutane na alkhairi. Muna bayanai 100% insha Allah. Muna ƙoƙari da duk abin da zai yi, muna mai roƙon Allah ya bashi ci gaba da duk inda yake.
Sunana Mubarak Abubakar. Ni ma ina cikin wannan tafiyar Jaji Zalla from Talatan Mafara. So gaskiya dai, kamar magana da ɗan uwana ya yi, duk wanda aka ga ya fito daga cikin garin Talatan Mafara ya ce yana yin wani tafiya akan wani wanda ba cikin garin Talatan Mafara ba, to ya kamata a yaba mashi, kuma abu ne yake wanda da gaske yake yi.
Kamar da ka gani nan, already ni nan ɗan gida ne, amma cikin tafiyar da nika da kai, yadda kuma jama'a suka kula da ni, na kula da su, Allah ya bani wannan ƙungiya ta masu karantar da allo zalla. Don haka a cikin ƙungiyar ta al'ulama su duka, kowace ƙungiya akwai ciki, amma su yanzu ga sunan suna da ƙungiyar su ta local government, suna da sarkica ta mazaɓa 10. Don haka sun ka nemi su ganka, ka gansu, ku yi musabiha, yadda suka jin taimakon da ake yi kuma yana kai gare su, yana kai ga jama'a, suka bi su duk wannan taya taka. Kuma a tsakani da Allah, dukkansu babu wanda ba lalaba wani gehe ba, suka ce suna nan a jajiyan nan amana ta.
Duk wanda an wani gehe na siyasa ya amfana da wannan tiyar da ake a kanta, wanda ya zan cewa a tsayuwar da muka yi lokacin an talafar da APC a 2019 hannu waɗanda ba su iya tallata ba, mun sun talafar da wannan abun da Allah ya bamu, suka mai riƙon su kai na kashi a shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2019. Da wannan lokacin ne su kan kansu gane cewa da ba mu tsaye akan aƙida ba, da aka zo aka ta hantar 'ya'yan jam'iyyar APC, aka rasa wa zai tsaya musu, wanda ya zama wasu daga cikin shugabannin ko Zamfara ba su shigowa. Kamar yadda Ibrahim Elmar ya yi magana cewa an yi lokacin da wasu daga cikin aka kama su aka kai su gidan yari, wasu daga cikin aka kama su aka kai su hukumar 'yan sanda, amma aka sa mu jagoranci cewa mu zo mu kwato haƙƙinsu, saboda mi ba laihi suka yi ba, an dai nuna musu hankali ne. Amma kuma ga lokacin ba ko ya kai wannan tsayar ba. Mu kuma saboda ni babu wani abu da za ka alakanta shi da mu, shi sa muka zo muka kwato haƙƙin mai haƙƙi, kuma Allah ya sa haƙƙin ya biyo ta hannunmu. Kun ga wannan ba don magana ƙarfi ba ne, inda a ƙarfi ne daga lokacin akwai wanda ya gwamna kai tsaye, ya kamata da shi ne ya zo a shi irin waɗannan mutane. Don haka abin da ke magana kai shi ne, don Allah, dukkan abin da za ka faɗi, dukkan abin da za ka rubuta, kada ka yadda a yi amfani da kai a faɗi abin da bai kamata ba. Duk tahiya ko wace iri ce, yana da kyau in ma za ka bata, kada ka bata don dalilin ƙashin kanka, ka bata don cewa lalle akwai wani abu da ya kamata al'umma ba a yi masu ba. Na yi magana cewa duk wanda ake ta siyasa da shi, wanda muke wannan hulɗar mu'amalar siyasa da shi, sai dai ya ga laihin cewa zai bari saboda abun da ni da shi da ma inda ya koma duka ba wanda adda haƙƙin mu yin shi. In ka ce za ka bata yin nan, sai dai ka ce ka bata don wata lura ta kashin kanka, ka sa maybe ka tsara ma kanka akwai abin da yake so ka samu na dukiya cikin lokacin da ka tsara, sai za Allah bai baka ba. To inda ka da in ma Allah bai baka ba ba za ka samu ba. In ma kuma wani mulki ya kudu ne shi ka can wajen, to kuma in Allah bai ga dama ba, ba za ka samu mulkin ba, saboda inda za ka taya su da suna da bada mulkin yau, wallahi da PDP ba ita ke kake mulkin jihar Zamfara. Don haka duk abin da za mu yi, mu yadda Ubangiji ga abin da za mu yi, mu san cewa Allah shi ne ke yi. Allah al'umma mu zama masu addu'a, mu zama masu aiki da koyarwar shari'ar musulunci, mu bar faɗin addini, mu bar faɗin Allah da manzo a baki, mu yi aiki da shi, mu saka shi a cikin zukatanmu, mu yarda da cewa Allah shi yake yi, mu yarda da cewa mu bayi ne na Allah, mu yarda da cewa babu wata kudura da bawa zai kauce mata face sai abin da Allah ya tsara mashi. Wannan shi abin da ya kamata. Sannan mu sani cewa kada ka ta yi tallan wannan aƙida, ka yi tallan ta wuce ƙaddamarwa da jaddada da shari'ar musulunci. Ita ce babban abin da muke da shi. Ko yaushe ba mu da magana cewa mu tabbatar da cewa ana shari'ar musulunci irin daidai gwargwaro yadda ya kamata. Wannan shi ne, babu wani abu da za mu iya yi wanda ya wuce idan Muka bi Allah, mun san dukkan damuwar da muka yi da Allah zai ɗauke mana ita. Yan uwa, ina godiya, Allah saka mu kowa da alheri, Allah mai da kowa gida lafiya. Mun gode. Yan uwa da suka dawo daga wasu jam'iyyu, musamman jam'iyyar PDP da masu gidajen siyasa da suka bar suka shigo wannan taya, da mu da su mun zama abu guda, mu yi aiki tukuru domin samun nasara. Babu wariya, babu mummunan magana ga kowa. Mun gode, Allah mai assalamu alaikum.
Jajiya Amana ce, ba mu fara don mu daina ba. Ɗan Sani Aminu sai gayya, magauta na ta sara ma har yau ba su ka da gamji ba. Jajiya amana ce, ba mu fara don mu daina ba. Ɗan Sani Aminu sai gayya.
A jajiya amana ce, ba mu fara don mu daina ba. Dan Sani Aminu sai gayya, magauta na ta sara amma har yau ba su ka da gamji ba.
Jajiya amana ce, ba mu fara don mu daina ba. Ɗan Sani Aminu sai gayya, magauta na ta sara ma har yau ba su ka da gamji ba.
Gwanin sarki nake sawa komai in zani farawa.
Jajiya amana ce.
Maji roƙon dukan bayi, Allah shi ne ka bayarwa.
Ba mu fara don mu daina ba.
Ita ala rabbana in ya baka rabo wani baya an shewa.
Sani Aminu sai gayya.
A da shi muka yarda mu, shi yasa lamuran mu suke ta ƙara gaba.
Jajiya amana ce, ba mu fara don mu daina ba. Ɗan Sani Aminu sai gayya, magauta na ta sara ma har yau ba su ka da gamji ba.
Yi salatin nan da ba adadi, Allah ka daɗa ka ninkawa.
Jajiya amana ce.
A gurin manzan ka mai daraja a gare mu tudu na dafawa.
Ba mu